أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 14 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Jimadal Ula ko hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Nur, aya ta 32, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana umurtan musulmin duniya. Yace wa ankihul ayama, ku aurar da wato mata da maza, al'ayama waɗanda ba su da aure, gwagware, minkum daga cikinku, wasalihina da mutanen ƙwarai, min ibadikum daga cikin bayinku maza, wa ima'ikun da bayinku mata, su ne kuyangu waɗanda suke ƙarƙashinku. Wannan jinsuna da ‘ya'ya wanda ba bayi ba, da bayi waɗanda mutanen ƙwarai ne, da kuma bayi waɗanda suke mata. Allah na umurta a aurar da juna, ‘yan uwa musulmi. Idan kuka samu gwagware a cikinku wanda ba su da mata, ku yi ƙoƙari a aurar musu da mata. Haka nan matan da ba su da maza, a yi ƙoƙari a aurar musu da maza, kar a zauna haka barkate kamar na dabbobi, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce, in ya kunu fuqara'a, in waɗannan da za ku aurar da junansu, idan sun kasance fuqara'a matalauta ne, Allah bai ba su wadatar dukiya ba, a haɓayi yughnihimullahu, Allah zai wadata su min fadlihi daga kuɗinsa, ai min malihi daga kuɗinsa. Yo sau nawa mutum ya aure ba shi da komi sai a ce ya zama mai kuɗi. Yo sau nawa mai kuɗi ya aure daga ba sai a ce yanzu ba kuɗin, kuɗin da ne. Malam, Allah ya saba yin haka. Don haka in kun tashi kar a yi la'akari wannan, idan da halin da za a yi haɗe haɗen nan, to sai a haɗe a rufa ma juna asiri, in ji Allah. Allah baya so a zauna barkatai kamar dabbobi. Wallahu Allah wasi'un, Allah shine mai yalwan baiwa. Yanzu ya azurta mutum ba wahala, yanzu ya karɓe abin da ya bashi kuma babu wahala. Allah a wannan matsayi yake. Alimun kuwa masani ne bi ahwalikum da halayenku. Allah shi ya san halin bayinsa. Sai ya ce mana,
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Ya ce mana,
وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Na.
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, waliyasta'afif su kame, waliyasta'afif su hannu, waliyasta'afif su kauda kai, allazina wa'yanda la yajiduna nikahan, Waɗanda ba su da halin da za su samu ai mala nikahi, kuɗin aure. Sai Allah ya kira waɗanda suke ba su da ikon samun aure, ai kuɗin da za su yi aure, su yi haƙuri su kame kansu daga zina, hatta yughniyahumullahu, har Allah ya ɗora wadatar da su min fadlihi, daga falalansa, su je su yi aure su taki mata waɗanda suke halali yanzu, ‘yan uwa musulmi. Wannan aya tana nuna mana duk wanda bai da aure kuma ya haƙura ya runtse idanunsa ya kau da kai bai yi zina ba, yana nan yana neman Allah ya bashi dukiya ya aure, to Allah zai bashi. ‘Yan uwa musulmi, wallazina, waɗanda kuma yabtaguna likitaba, daga cikin bayinku waɗanda suke neman a rubuta musu fansa, mimma malakat aymanukum, daga abin da hannunku ya mallaka na bayi, bayi waɗanda ake yaƙi tsakanin musulunci da kafirci, musulunci ya yi rinjaye aka kamo bayi, waɗannan su ne bayi halattattu, ɗan uwa musulmi. To ire-iren waɗannan bayi suna hannayenku ya ku musulmi, mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai suka nemi wato a rubuta musu fansa maimakon bayi su dawo ‘ya'ya. Allah ya ce fakatibuhum, ku rubuta musu wannan fansa, ku ce kowa ya kawo dubu kaza, sai ku karɓi kuɗi. In ka karɓi kuɗi a hannun bawanka, to shikenan rannan ya koma ba bawa ba, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce to a yi ta yin haka. In alimtum fihim khairan, idan kun san akwai alheri a cikinsu, ba ɓarna za su yi ba, gyara za su yi su waɗannan bayi. Kuma ma daga cikin abin da za su biya ku na fansa, wa atuhum, ku ba su min malillahi, daga dukiyar Allah. Ya halatta ka ɗauki dukiyar zakka sai ka ba bawa don ya je ya fanshi kansa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin mutane guda takwas da Allah ya ce a ba su zakka, sannan shine zakkan ta yi, akwai bayi a ciki. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, wa fir riqabi garimina, masu bashi, wa fir riqabi ake so. Fir riqab, waɗanda wuyayunsu yake ƙarƙashin bauta, su ne ar-riqab. To wayannan Allah ya ce a fudda kuɗin zakka a ba su don su za ba masu gidajensu su biya su fanshi kansu, maimakon bayi su dawo a harar ‘yantattu waɗanda ba bayi ba, in ji Allah. To sai Allah ya yi umarni ya ce wa atuhum, ku ba su min malillahi, daga dukiyan Allah nan da ya baku, allazi atakum, dukiyar da Allah ya baku. Wala tukrihu fatayatikum, kada ku tilasta bayinku mata alal bigha'i, akan karuwanci, su je su yi zina su kawo muku kuɗi, domin ƴaƴan bayinku ne. Bayi maza zaka iya sa su noma su kawo ma kuɗi, zaka iya sa su ice su, duk abin da za a yi a nemo kuɗi ya halatta ka sa su su je su kawo maka kuɗi ta ƙarfin su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayinku mata kuma kada ku tilasta su irin wannan, yanda har za su je su yi ta yin zina don su kawo muku waɗannan kuɗi ta wannan hanya mummuna, inji Allah. Kar ku tilasta wannan bayi naku. In aradana tahassunan, wato in sharaɗin nan ba na sharaɗi ne, ma'ana cewa in sun yi nufin su katange kansu ba za su yi zina ba, domin in sharaɗi ne tabbata cewa illa fara, in ba su yi niyan kare kansu ba fa su je su yi kenan. Ai wato waɗanda suka riga suka tabbatar da cewa sun kange kansu daga yin zina, to ku masu gidajensu kar ku tilasta su ta wata hanya su je su riƙa yin zina suna kawo musu wannan kuɗi. Litabtagu arabal hayatid dunya, don ku nemi kayan rayuwar duniya, inji Allah. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta bayinsa mata to akan su je su irin wannan barna don su kawo masa abin duniya, fa inna Allah, lalle Allah, min ba'di ikrahihinna, bayan tilasta su ta wannan mummunan hanya, gafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, kuma mai jinƙayi. Idan kun tilasta su ka tuban ma Allah, Allah zai gafarta musu, amma ku da kuka sa su wannan aiki, to ku Allah zai kama, ɗan uwa musulmi. Wannan ɗabi'a ce ba mai kyau ba. Wasu ƙabilu ma matan su suke turawa su je su yo wannan abun su zo su dawo musu da dukiya. To wannan abun duka gaba ɗaya haramun ne, Allah ya haramta shi, ɗan uwa musulmi. Don haka kuma ya danganta da ‘ya'yanmu da muke haihuwa kuma, domin yadda duk ka haife ta, ta girma, ta balaga, Ka fahimci lalle tana son miji, to ka yi ƙoƙari ka aurar da ita. Duk da dai akan kawo suka ta ɓangaren zamani ko a ce bai kamata a aurar da mata kaza da sauransu ba, to amma dai shi Allah yana nuna akwai illa. Domin idan kana da ‘ya'ya mata kowace tana son miji, yadda kake kwanciya da mahaifiyarta haka take so ta kwanta da miji, to kaga al'amari yayi nisa. To idan kun fahimci haka, to lalle ku aurar da su a maimakon su shiga wani mummunan hali, ɗan uwa musulmi. To Allah Ubangiji ya ba mu kariya. Fa inna Allah min ba'd ikrahihinna ghafurur rahim. Sai ya ce,
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Wala qad anzalna ilaikum, lalle haƙiƙa mun saukar muku, inji Allah. Me muka saukar muku? Yace ayati, ayoyi, alqur'ani kenan. A hakamin hukunce hukunce, mubayyinatin, masu bayyana halal da haram, masu bayyana kyakkyawa da mummuna, masu bayyana hanyar aljanna da hanyar wuta. Wa mathalan, kuma ayoyin nan na alkur'ani sun zo suna tabuka muku misali kuma. Misalin suwa? Allah ya ce minal ladina khalaw min qablikum, misalin waɗanda suka wuce gabaninku. Kun ga dai adawa yadda suka karyata annabi Hudu da littafin da Allah ya aiko annabi Hudu, amma kun ga yadda aka musu. Samudawa sun karyata Annabi Salihu, kun ga yadda aka musu. Mutanen annabi Nuhu sun karyata annabi Nuhu, kun ga yadda aka musu. Mutanen Annabi Ibrahim sun karyata Annabi Ibrahim, kun ga yadda aka musu. Duk dai al'ummomin da suka wuce suka yi jayayya da annabawansu, suka ili tafan da Allah ya aiko annabawansu, Qur'ani ya buga mana misalin yadda aka yi da su. Don haka don ku karku yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama irin wannan tawaye, kar ku littafin da Allah ya aiko shi da shi, shine alqur'ani tawaye, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma alqur'ani ba wai ya tsaya a bayyana wato haram da halal ko mana misalin waɗanda suka wuce ba, wa mau'izatan, alqur'ani wa'azi ne, amma fa ba ga kowa ba, lil muttaqina, ga mutane masu tsoron Allah. Alqur'ani ya ce su yi kaza, su bar kaza. Yan uwa musulmi, sai ya ce
الله نور السماوات والأرض.
Na.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Eh mana.
المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah mai wannan magana, Allah wanda ya saukar da wannan littafi, nuru samawati shine hasken sammai, ai almunawwiru, wato khalqas samawati, Allah shi ya haskaka dukkan halittun da suke sama, su ne mala'iku suka yi imani da Allah, har suka kai ga la ya'suna Allah ma amarahu, su ba sa saba wa abin da Allah ya umurce su, Allah ne ya haskaka musu. Wal ardi, Allah shi ya haskaka wa halittun ƙasa waɗanda suke muminai, Allah ya sanya hasken imani a cikin zuciyarsu. Malam, da an ce Allah ya ce, sai ka ji suna jin daɗi, wato ubangijinsu ya yi magana. ‘Yan uwa musulmi, matsalin nurihi, misalin hasken nan na Allah, kamishkati, kamar irin shabbat, irin ‘yan wundunan nan na masallatai irin na da, na ƙasa, na gargajiya na zamanin da, wanda za a gina su a yi soro, sai a tsaga ɗan wani wundo ɗan siriri haka, sai a zo a ajiye ‘yar fitilla a ci balbal.
Tana haskawa ta wannan wuri, masu sallah suna sallah. To Allah ke so ya mana misali, har aka kai ga fitillu irin wannan, har aka kai dai ga sunan. To hasken nan na Allah kamishkatin, kaman irin wannan dan wundon ne, fiha a cikin wundon misbahu akwai fitillan da aka ajiye a wurin. Kaga za ta haska kenan. Almisbahu, ita fitilan da aka ajiye wannan wuta, fi zujajatin, tana cikin kaskon karau, kamar lantarki yana cikin kwai ko yana cikin kendir. ‘Yan uwa musulmi, idan yanzu hasken nan daga kwan ne ko kuwa daga wutar lantarki ne? Masu ilmin kayan lantarki sun sani. Daga ina ne wutar? Eh? Daga wutar lantarki ne. To a fasa kwan. A ba zai kawo ba. To daga ina wutar take? To a barwa Allah. A barwa Allah. Kaga mu muka yi ta, amma yanzu ana fasa kwan ba wutar. Ita kuma wutar tana samun wani abu ko da kwan ba wutar. Yanzu daga ina wutar take? Mu bar wutar da tana nan tangaran bata lalace ba, igiyan bata ƙone ba, amma a fasa kwan. To mu bar wa Allah. Wannan wuta da kuka ganta, Allah ya yi misalai da ita da yawa. ‘Yan uwa musulmi, ilmi ne gaban ilmi, ilmi ne gaban ilmi, masu ilmi Allah ya ba su shi. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan fitilla tana cikin kaskon ƙarau. Azujajatu, shi kaskon kaɗai, ƙwan kawai, kendir ɗin kawai, ka annaha ka ce ita kaukabun, tauraruwan nan ce durriyun mai tsananin haske, kendir ɗin kawai. Yuqadu, da ake hura wannan fitilla, min shajaratin. A fitilla ai ba za ka sa ice kamar yadda za ka sa a murhu ba ne ko? Ashe an ta zauna a halin mulafin ɗinta ne. Ai min zaiti shajarati, ana hura fitilar nan da man itaciya mubarakatin, wanda aka cika ta da albarka. Wace irin itaciya ce wannan? Zaitunatin, itacen zaitun. Ku je ku ga man yadda yake. Wato akan sa shi a kasko, a sa tsumma, idan man ya jika wannan tsumma sai ka kunna wuta. Wato shikenan ba za ta mutu ba, sai dai in man ne ya ƙare. Mu kuma nan da ba mu da zaitun da man gyaɗa ake yi. Sai a sa ɗan wannan kasko, sai a sa logoni, sai a jika shi da man gyaɗa, sai a kunna wuta sai ya kama. Wanda duk suka zauna a ƙauye suka yi wayo sun san wannan. ‘Yan uwa musulmi. To ire-iren wannan misalai dai Allah ya yi su da yawa, amma shi yanzu yana so ya misalta alƙur'anin sannan da wannan haske-haske da muke yi muna amfanuwa da shi. ‘Yan uwa musulmi, wato itaciya mubarakatin wanda take cike da albarka, la sharqiyatin wala garbiyatin, ba gabar ba ba yamma ba. Idan ta haska, hasken yana nan a gabar, hasken yana nan a yamma, hasken yana nan a kudu, hasken yana nan a arewa. Ɗan uwa musulmi, wannan fa hasken imani Allah yake faɗa, hasken alƙur'ani Allah yake faɗa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine hasken, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce yakadu zaituha, man itacen kadai yana kusantar yudi'u yayi haske, gan shi garau, walau lam tamsashu narun, ko da wutan ba bata shafe shi ba. To yanzu kaga dai ga hasken wutar, ga hasken kendir din, ko kuma ga hasken wutar, ga hasken mai da Allah ya yi magana. Malam Allah ya ce nurun ala nuri, ya zama haske akan haske kenan. ‘Yan uwa musulmi, musulmi wato yana da haske, sannan Allah ya sa masa hasken imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Annabi Muhammadu kuma haske ne, kamar duniyar nan tana cike da duhu. ‘Yan uwa musulmi, a cikin misalin wannan ayar duka, can bau sai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai duniya ta haska. Sai malam duhun nan ya tafi gaba ɗaya. Kaji fitilla.
Wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Annabi Muhammadu shine wato fitilla munira mai haskawa, a gane kafirci, a gane imani, a gane halal, a gane haram. Abin da ya zo da shi kenan, ‘yan uwa musulmi. Don haka kenan, fa aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna. Ya ku ummata Muhammadin, al'umman annabi Muhammadu, ku yi ƙoƙari ku yi imani da Allah, ku yadda da Allah, shi kaɗai ne yake tsara doka a yi a samu lada. Ku yi imani da manzonsa, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku yi imani wa nurin ladhi anzalna, da wannan haske da Allah ya saukar da shi, shine alqur'ani. Allah ya kira annabi Muhammadu nurun, Allah ya kira alqur'ani nurun, Allah ya kira imani nurun. Imani mai haska zukatan mu'minai, ɗan uwa musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yahdillahu, Allah yana shiryar da mu'minai li nurihi, ta hanyar wannan hasken nasa, man ya sha'u, wanda ya ga daman ya shiryar da shi. Kaga malam, idan Allah ya sauko ko kuma an yi bayanin, an ja ayan alqur'ani, Allah ya ce a cikin suratul tawbati fa idahum yastabshiruna, sai kaga mutanen Allah waɗanda suke bin manzon Allah, waɗanda suka yadda wannan alqur'ani shi kaɗai ne Allah ya saukar akan annabi, sai kaga idahum yastabshiruna, suna ta farin ciki. Da an ce musu Allah ya ce ne, to sun san mahalicin su ne yayi magana, sai suna ta farin ciki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi, Allah fa yana bugawa mutane misali ta wannan alqur'ani. Wallahu Allah bi kulli shay'in, game da dukkan komi, mu din wanda muka sani ma da wanda ba mu sani ba, alimun, Allah masani ne ga wannan abu. Sai ya ce mana, Allah sa amiza, na'am.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Na'am. Shi kenan ayar ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi buyutin, maluman mu sun kasu biyu. Ai wannan fitillu da aka yi maganan su duk a ina ake sa su? Fi buyutin, a cikin masallatai. Masallatai su ne ake ambaton buyutin ana, yan uwa musulmi. Suka ce a'a, fi buyutin adinallahu an turfa'a ya zama khabarun muqaddam ne, wato shibhu jumla ɗin nan fi buyutin. Ai khabar ɗinsa, wato mubtadansa rijalun fi buyutin, wato akwai wasu mazaje dakaru a cikin waɗannan gidaddaji, ɗakuna na masallatai, inji Allah. To sai Allah ya fara cewa fi buyutin, a cikin gidaddaji, ɗakuna, adinallahu, waɗanda Allah ya yi izini an turfa bunyanahu, a gina su, a ɗaukaka gininsu, a gyara su su yi kyau, inda son samu su fi gidajen kwana. Waɗannan su ne ɗakunan Allah, su ne masallatai. Allah ya ba da izini a gina masallaci, wanda duk Allah ya ba shi izini ya gina masallaci, ranar kiyama in dai mutum musulmi ne mumini, Allah zai gina masa gida a aljanna. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya yarda a gina masallatai. Yace to a cikin wayannan gidaje, wato wa yuzkaru fi hasmuhu, ana ambaton sunan Allah ko yaushe, ayi asubahi, ayi azhar, ayi la'asar, ayi magariba, ayi isha'i. ‘Yan uwa musulmi, a zauna kuma ayi ta karanta alqur'ani, a zauna ana ta tasbihi, a zauna ana ta la ilaha illallah, a zauna ana ta ambato, ana ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali, kuma ana tasbihi a gare shi ga Allah. Tasbihi a nan salloli nan da aka lissafa, fiha a cikin wayannan gidaje, bil guduwi da safiya shine sallar asubahi, wal asali da maraice, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i. Anan Allah ya dunkula su asal, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a cikin wannan gidaje da ake waɗannan ayyuka, rijalun,
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب.
na'am, Na.
يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
To waɗannan da ya taso daga fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun. Wato annan da suka ɗauka wannan shine mubtada'un mu'akhkhar fi buyutin, wato shine khabarul mubtada'i muqaddam, shibhul jumla na fi buyutin. Duk da masu balaga su suna ga wannan bai musu ba daidai, wato a shiga tsakanin mubtada da khabar ɗinsa da abubuwa da dama. Su suna gani ba sa son wannan, su suna son tsari wanda da an faɗa kawai wai yanzu yanzu ka kowa ya gane menene aka nufa. Wato shine suke so a tsarin su masu balaga kenan, ɗan uwa musulmi. To amma alqur'ani gashi ya kawo irin wannan, sai da yayi bayane bayaninsa sannan sai ya kawo wato mubtada'un mu'akkarun din. Sai da ya gama fi buyuti ya ce azina Allah an turfa wa yuzkara fiha mu yusabbihu lahu fiha bil gudui wal asar, ya ce rijalun. To fi buyutin rijalun, a cikin wannan gidaddaji da ake wannan aiki na Allah salloli, rijalun akwai mazaje dakaru. Su wayannan mazaje la tulhihim tijaratun, saye da sayarwa, kasuwanci, wato su sai da kaya, la tulhihim bai shagaltar da su. Wala bai'un, saye da sayarwa, su sayo su zo su sayar, la tulhihim bai shagaltar da su an dhikrillahi, daga tuna Allah. Don lokacin da sallah ta zo lokacinta, to suna farke, duk abin da suke yi za su bari su zo su yi wannan sallah. Wa iqamis salati, bai shirya bai shagaltar da su daga zuwa wannan ɗakuna na Allah su zo su tsaye da sallah. Wa ita'iz zakati, abubuwan su bai shagaltar da su ya hana su fudda zakka. Wayannan irin mazaje ya khafuna yawman, suna tsoron wani yini, wato yawman abusan kamtarira, yini mai ɓata ran wanda ya ɓata wa kansa lokaci a nan duniya. Linin da ta taƙallabu fihi alqulubu, zukata za su yi ta jujjuyawa sun tsorita, wal absaru, idanu su yi ta jujjuyawa su birkice sun tsorita. Wayannan mazaje sun kare kansu daga wannan musifan wannan rana a sakamakon wannan ayyuka na alkhairi. Sai ya ce amin bakal Qur'ani.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Ya ce mana
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce liyajziyahumullahu, Allah zai sakanka musu a sakamakon wannan ayyukan nasu a hasana mafi kyawun ma'amilu abun da suka aikata. Allah zai biya su ladan su in kiyama ta tsaya. Bayan ya biya su aikin su, shi Allah dama bai taba saka aikin 10,000 in ka kammala ya zo biya kuma ya biya 10,000 daidai, a sai ya yi ƙari. Wa yazidahum, sannan sai ya ƙara musu bayan na aikin su min fadlihi, daga falalansa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan an ba su gidajen aljannan su ni'ima, suna ga sun gamsu, sai Allah ya ce wa min dunihi ma, bayan wayannan ma kuna da wasu aljannoni kuma. Wato Allah ya ƙara musu daga falalansa. Wallahu Allah yarzuqu, shike azurta man yasha'u, wanda ya ga daman azurtar da shi, bi ghairi hisabin, ba tare da kaddarawa ba, sai dai dukiyar ta zo kawai, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه.
eh mana. Ya ce mana
والله سريع الحساب.
Wallazina kafaru, wa'anda suka kafirta, wato ko sun yi aiki, aikin banza suka yi. Kuma kafirai ba wai na kan dutse ba, shi Allah baya magana da waɗannan. Yana cewa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna, babu mai musu da wannan alqur'ani, ayoyin littafin mu alqur'ani nan, sai dai kafirai. Iyo in banda kafiri dama ba mai musu da alqur'ani, saboda maganan Allah mu ne.
Ita ya zaɓa, ita ya turo manzon Allah. To idan mutum ya yi musu da Alƙur'ani, a amaluhum, ayyukansu, ko da sun yi shi, kasarabin, kaman kawalweniya ce. Ni ban iya sunanta, Fulani ne ni. Haka kuke faɗanta ko? Kawalweniya. Wato kaman da rana in ka bi kan kwalta sabuwa, wato za ka hango abu yana har motsi yake yi, kamar ruwa za ka gan shi. To aikinsu Allah yake so ya masa misali wannan tashbihi. Kasarabin biqi'atin, kuma kalweniyan tana fako gogegge irin kwalta da aka gina, wanda in ya hasabuhu zam'anu ma'a, har mai kishi ya zaci wannan abun ma'an ruwa ne, ga abu yana walwalwal kamar ruwa ne a kwance. Hatta idza ja'ahu, har lokacin da ya je wannan wuri da yake zaton ruwa ne, yana zuwa sai ya same shi lam yajidhu shay'an, bai samu komai a wurin ba. Domin inda ka je gunda kake ga yake motsin nan, kwalta za ka samu, sai dai ka hangi wani abu kuma irinsa can daban. To da Allah wannan abun yaushe zai biya maka buƙata? Haka ashe idan Allah ya tsara maka addini, ka ɗauko wani kuma wanda Allah ya halitta ka haɗa, to haka aikinka zai zama. ‘Yan uwa musulmi, Allah kaɗai zai tsara maka addini ka yi kuma ya je ya biya ka. ‘Yan uwa musulmi, to Allah haka ya siffanta lam yajidu shay'an wa wajada Allah, sai ya samu Allah a wurin inda hu, a wurin wannan kawalweniya. Fa waffahu hisabahu, sai Allah ya cafke shi kawai ya cika masa hisabinsa, kuma babu komowa duniya. Malam, kaga ƙarya ta ƙare. Wallahu, Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaggawan hisabi ne, ba ma sai ya bari sai a lahira ba, ko a duniya. Yan uwa musulmi, sai ya ce
أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج.
Na'am.
يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Au badalin wancan kenan, an ce ayyukansu kamar kawalweniya, ba ta amfanin komi. Au koko ayyukansu ka zulumatin, kaman dubbai, fi baharin da suke ciki, dubbai ne fa suke cikin baharin wani kogi, kogin kuma siffansa lujiyin, mai tsananin zurfi. Bayan kogi mai zurfi, ya gashahu maujun, kumfa ya zo ya lulluɓe bayan kogin. Min fauqihi, sama da kumfan farko, maujun, ita ma akwai kumfan da ta zo ta sake lulluɓe ta. Dubbai ne suke cikin kogi mai zurfi, kogin nan kumfa ta lulluɓe shi, kumfan farko, ta biyu ta zo ta lulluɓe ta. ‘Yan uwa musulmi, min fauqihi sahabun, bayan kumfa ta biyu giragizai kuma suka zo suka lulluɓe kumfa ta biyu. Duhu ya kai ƙarshe mana. Allah da kansa ya ce to in ka lura kai mai hankali za ka gane zulumatun, dubbai ne kawai, ba'aduha, shashinsu, fauka ba'adin, sama da shashi. Dumuk har ma ya kai ga idza akhraja yadahu, wanda yake cikin wannan dubbai idan ya fito da hannunsa, lam yakad, bai kusanta ba sam sam, ya raha, ya ga hannun ba zai ganu ba saboda duhu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a baya Allah ya ce mana Allahu nuru samawati wal ardi. Wanda ya ɗauki wannan haske da Allah ya saukar da shi, yayi amfani da shi, ya fita daga wannan duhu. Wanda kuma ya rungumi wani abu wanda ba wannan haske da Allah ya saukar ba, ya kama wata shiriri ta, ɗan uwa musulmi, ya fada wannan duhu, babu mai fidda shi daga wannan duhu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai, wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, wannan haske da Allah ya mana bayani, matukan wanda Allah bai sa masa wannan haske ba, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, fama lahu min nurin, babu inda zai je ya samu haske. Yan uwa musulmi, Shi Alqur'ani ya zo ya haskaka wa musulmin duniya, ya haskaka musu zukatansu da imani. Allahnku ya ce kaza, Allahnku ya ce ku yi kaza, Allahnku ya ce ku bar kaza. Ga alƙawarinku da Allah a ciki, wanda yayi kaza dan aljanna, wanda yayi kaza dan wuta. Malam, Allah ya fita haƙƙin mu. Sai ya ce mana:
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Ya ce mana:
كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Alam tara, baka gani ba ne ya Rasulullahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Alam tara, baka gani ba ne kai mai karatu? Alam tara, baka gani ba ne kai mai sauraron karatu? Walam tukbaru, ko dai ba a baku labari Alqur'ani ba ne? Anna Allah, lalle Allah, yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, duk halittar da ke cikin sammai da halittar da ke cikin ƙasai, yusabbihu lahu, ga Allah yake ibada, ga Allah yake tasbihi, ga Allah yake sallah. Yusabbihu a nan sallah, sallolin da muke yin nan, asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Malam, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa yana yi wa Allah wannan sallah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce kullum ko wa ɗairu, haka nan tsuntsaye da kuke gani wanda suke sararin samaniya, safat, wanda yake miƙe fuka-fukensa, bai ma haɗa su, sai ya miƙe su sab, yana kuma tafiya yana furgawa a sararin samaniya. Malam, shi ma sallah yake wa Allah. Allah ya ce kullum da halittun da ke cikin sammai, kullum da halittun da ke cikin ƙasa, kullum da tsuntsaye masu saka fuka-fukinsu a sararin samaniya. Allah ya ce qadi alima salatahu, kowanne qadi alima Allahu salatahu, Allah ya san yadda yake masa sallah. Wa tasbihahu, Allah ya san irin tasbihin da yake masa. Amma a wata aya Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbiha, amma ku ƴaƴan Adam ba ku san sallar tsuntsu ba, ku san sallar tsinke ba, ba ku san sallar itace ba, ba ku san sallar dabbobi ba. Amma Allah ya ce kullum qad alima salatahu, Allah ya san irin sallar da suke masa, ya san irin ibadan da suke masa. Ƴan uwa musulmi, malam, kudura da iko sai Allah. Wallahu, Allah, alimun, masani ne, bi ahwalikum, da halayenku, sanin halin mu sai dai Allah. Masani ne, alimun, masani ne, bi ma yaf'aluna, ga abun da bayinsa suke aikatawa da kuma sauran halittunsa. Sai ya ce:
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Ya ce: Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Halkan, tashin har farko, shi ya halicci dukkan halittu da sama da ƙasa. Wa mulkan, shi ya mallake su, wa abidan, kuma bayinsa ne. Akwai mai jayayya? Duk wani ɗan adam a duniya bawan Allah ne. Yo balle sauran dabbobi, balle sauran halittu, ɗan uwa musulmi. Mala'iku bayinsa ne. Eh, annabawan Allah bayinsa ne. Eh, innahum min ibadina, ya ce musu. Daga cikin bayinmu masu ibada, masu tsoron Allah. Dukkan su, inji Allah, bayin Allah ne kuma halittansa ne. Wa ilallahi, zuwa ga Allah ne, almasiru, makoma take, kowa zai koma ga Allah, Allah ya binciki me ya zo da shi. Sai ya ce mana:
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء.
Ya ce mana: Ya ce mana:
يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara, baka gani ba ne, ta gabata alam taran farko. Annallaha, lalle Allah, yuzji sahaban, shike gargado giragizai. Ba ku taba gani ba? Kaga suna gudu suna wucewa. Sun masannan idan ya gargado su, ya allifu bainahu, sai Allah ya tattara tsakaninsu.
Bayan ya tattara tsakaninsu, summa yaj'aluhu rukaman, sai ya mai da su masu kauri, su ɗinke malam hadiri yayi baki kirin da yayi baki kirin ɗin nan, kai da kake ƙarƙashin hadirin Allah ke magana da kai. Fataral wada'a, daga nan zaka ga alwada'a alma'a, zaka ga ruwa ya kharuju yana fitowa min khilalihi, daga tsakkakin gajumare, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ruwan sama kawai sha, malam ba a saba ganin haka ba, in ji Allah. Ashe shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Bayan wannan, wa yunazzilu minas sama'i, wato yana saukarwa daga saman nan. Mi yake saukarwa? Min jibalin, duwatsu, fiha min baradin, sannan a cikin duwatsun akwai sanyi. Akwai wanda ya taɓa ganin kankara? Malam ga sunan kawai gani, kuma ka taba ka ji sanyi. Malam Allah ya yi gaskiya. Eh, dole ne a bauta wa Allah, shi kaɗai yake irin wannan aiki. Eh, bai saukar da wannan duwatsun kuma fiha, a cikin duwatsun, min baradin, akwai sanyi. Wannan ma babu musu. Wa yusibu bihi man yasha'u, Allah yana samar da wannan al'amari ga wanda ya ga dama, ya dutsin ya buge shi, wa yasrifuhu amman yasha'u, Allah yana kauda shi daga wanda ya ga dama. Aw yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yusilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u. Ko wato Allah ke aradu da kuke yin tana kakakakakaka, Allah ya ce tasbihi take masa. Daga nan ne Allah ke jefo da tsawa irin mai zuwa ta bugi ice ko gida ya rushe ko ta kashe mutum. Allah ya ce ya samar da wanda ya ga daman ya buge shi da ita, kwana ya kare sai dai aje a bunne shi. To kun ji yadda Allah yake yi da wannan ruwa da wannan gajimare da abun da yake fitowa a cikin su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ya kadu sana barqihi, kuna kallon wannan walƙiyansa ma yana kusa ya zahabu bil absari, ya tafiyar da idanu. Wato idan walƙiya ta yi walai ka kalle ta, in ta koma sai ka ga ka shiga duhu, musamman ma inda dire ne ɗan uwa musulmi, sai ka ga ka koma cikin duhu, inji Allah. To a nan aradu take fitowa mai kashe mutane, kuma sannan da haka ne ake saukar da ruwa wanda za a yi tsirrai a zo a ci abinci, inji Allah. To ƙari ka mana wannan aya.
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Ko da saura ne? Yuqallibu Allahu al-laila wan nahara, Allah kuma shike caccanza dare da yini. Yanzu ɗazun nan muna cikin yini, yanzu fa muna cikin dare, ɗan uwa musulmi. Wani gun kuma ya juyar da daren ya fi yini tsawo, wani lokaci ya juyar da daren, wato yini ya fi shi tsawo, ɗan uwa musulmi. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan canje-canje, la ibratan, akwai abin lura, amma li ulil absari, wato ga ma'abuta hankali, ma'abuta basira, su za su gane akwai abin da Allah yake nufi. Dare ya fita, yini ya zo, yini ya fita, dare ya zo. ‘Yan uwa musulmi, wata ran idan daren ya zo, to yinin ba zai zo ba, ko idan yinin ya zo, daren ba zai zo ba. Da haka in nan ‘yan uwa musulmi alama ne na tashin alkiyama. Haka Allah yake gwada mana, ‘yan uwa musulmi. Sai ya ce,
والله خلق كل دابة من ماء.
Ya ce mana,
فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين.
Ya ce,
ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.
Wallahu, Allah kenan mai kudura da irada, khalaqa kulla dabbatin, shi ya halicci dukkan dabba, ba a rage ba, mutum ne ko aljanne ko dabbobi masu kafafuwa huɗu, Allah ne ya halicce su, ɗan uwa musulmi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan dabbobi ne. Allah ya ce shi ya halicci kulla dabbatin, kowace dabba kuma min ma'in, daga ruwa, ai ma'in zakari wa ma'in unsa, daga ruwan namiji da ruwan mace, wato ruwan mani Allah yake magana ana. Kowane mutum da ka gan shi da shi aka halicce shi.
Kai, ba mutum ba, kowane ƙwaro da wannan abu aka halicce shi, inji Allah, ƙwaron ƙanƙani ne ko babba. Faminhum, daga cikin dabbobi da Allah ya yi irin wannan hali, man yamshi, akwai mai tafiya ala batnihi, akan jan cikinsa, bai da kafa ko ɗaya, sai dai ya ja ciki sulululu, kuma in kai garaje ya tsere ka da gudu, kai mai kafafuwan mai takawa. Ba ka ji kudura da irada wajen Allah. Wa minhum, daga cikin dabbobin, man yamshi, akwai mai tafiya ala rijlaini, akan kafafuwa guda biyu. Sai ka fara lissafi daga kanka, sannan in akwai dabbobi masu kama da kai to sai ka hada. Yan uwa musulmi, wa minhum, daga cikin dabbobin, man yamshi, ka san kaza da biyu take tafiya ne, kuma in kai lissafi zaka sake samun irinka. Ga agwa, ga sunan dai, amma ka fara da kanka tukunna. Wa minhum, daga cikin dabbobin, man yamshi, akwai mai tafiya ala arba'in, akan kafafuwa guda huɗu. Mala, Allah yayi gaskiya. Allah ya ce wannan dai kowa ya san haka. Ya khaluqullahu ma yasha'u. Bayan mai ja da ciki, mai tafiya da kafa biyu, mai tafiya da kafa huɗu, Allah yana halitta ma yasha'u, wata irin halittar ma da ya ga dama ya halitta. Idan kana duba satellite na zamanin nan, akwai za ka ga wata dabba ma, wato ita ma kafafuwanta ma uku ne. To idan ka gama lissafin wannan, to sai ka dawo ƙadandoniya, kafanta nawa ne? Eh, lalle ba wanda ya sani, domin Shehu Usmanu da ya zo lissafin dabbobi, da ya zo kanta, shi ma haka ya fada. Ya ce fada dare fa katotu fa kosɗe ɓuri fa ujunere, to gotel silɓi sai wata. Da ya zo haka ya faɗa, ya lissafa dabbobi masu kaza, har ya zo kan ƙadandoniya, ya ce to ku lura, ku yi hattara da ƙadandoniyan nan. Ya ce ƙafanta ya fi 1000, amma idan guda ɗaya ɗan ƙanƙanin nan ya tsinke tsit, sai ta kwanta a wuri, ba ta iya tafiya ba. Duk ƙadandoniyan da ka je ka samu tana kwance kurin, ta kasa tafiya, ta dunkule, da kafa ɗaya ce ta ɗinke. Ku ji wani ilimi. Shehu Usmanu ya faɗi haka. Ya ce ku dubi ƙadandoniya, kafanta ya, amma in guda ɗaya ta tsinke sai dai ta zauna a wuri. Ya khaliqullahu ma ya sha'u kenan. Kaga wannan ba maganan kafa biyu ko kafa uku ba ne. Shi yasa Allah ya ce ya khluqu ma yasha'u. Kuma yanzu in kana duba kayan nan na zamani malam, za ka ga dabban da baka taba ganin ta ba. Ga sunan. Eh, wata kaga an yi kafan bayan dogaye, yan gaban kamar haka, yan mitsi mitsi, suna tashi suna tsayawa haka. Malam, in dai kana kallo malam, Allah yayi gaskiya kawai. Ya khluqullahu, Allah yana halitta ma yasha'u, abin da ya ga dama. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, kadiru, mai yawan iko ne. Lokaci yayi ko? Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku, Allah ya tara mu a cikin ladan, kuma ba mu ikon aiki da wannan ayoyi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah, muna roƙonka da rahamarka da tausayinka, abin da yake faruwa a wannan ƙasa namu na firgici, na wannan rashin zama lafiya, Allah ka ɗauke shi ka kawo mana kwanciyar hankali da abinci. Abin da ake fama da tsanani da rashin kasuwanci da rashin tafiya harkar kasuwa da ayyukan hannu, Allah Ubangiji ka ɗauke ka kawo mana walwala da wadata. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka buɗa mana yan kasuwan cikin mu, Allah Ubangiji ka ƙara musu buɗi, wanda ba su da shi Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ka sa mana albarka, albarka alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Kuma akwai Alhaji Malam Shaibu na makocinmu, Allah ya ba shi karuwa na ya mace ne ko? Eh, na ya mace. Allah Ubangiji ya mata albarka. Allah ya albarkace ta, ya kare ta da sharrin rayuwar duniya da na lahira. Allah ya ba uwan lafiya, shi kuma mai gidan Allah ya hore masa abu da zai riƙe su ba cikin matsala ba. Allah ka buɗa mana baki ɗaya albarka alqur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka da
Alaikum salam. Ciyaman.
To, daga abubuwan da aka sa gaba za a yi na taimakon wannan aiki.
Na'am.
Da mata suka alƙawarra sun babbada, mutum ɗaya riƙe 5,000 bada.
Na'am.
Yanzu ga kuɗi an samu 130,000 da 500 da naira 50.
Na'am. Na'am. Na'am.